Ƙasar Jamhuriyar Benin na buƙatar Nijar wajen yaƙi da ta'addanci, amma Janar Tchiani ya ƙi ba da haɗin kai, inji wani ɗan ƙasar Benin masanin kimiyyar siyasa na ƙasa da ƙasa wanda ya bayyana wannan furucin, wanda kuma shi ne ra'ayin gwamnatin Benin, wanda Benin ƙin na ta neman yadda za ta yi ta haɗa kai da Nijar wajen fannin tsaro. To ta yaya za a yi a shugabannin su haɗa kai da ku? Biyo bayan ku tantagaryen mahassada ne, tantagaryen maƙetata ne. Ta yaya za a kasance? Lallai shi wannan masanin kimiyyar siyasa ya yi wannan furucin ne biyo bayan kwanan nan irin gagarumin kisan gillar da sojojin jamhuriyar Benin suka fuskanta, inda suka kusan sama da mutum 70 suka rasa rayukansu a satin da ya gabata. Wannan mutumin masanin kimiyyar siyasa ɗan ƙasar Benin ƙin wanda ya wannan furuci a wannan rana ta Alhamis, le 24 avril 2025, inda ya wannan furucin na Benin na buƙatar Nijar, amma Janar Tchiani ya ƙi ba da haɗin kai. Ba haɗin kai ba ne ba a baku ba, saboda ba su da aniyar kirki, kuma har yanzu abin da ke cikin zuciyarsu da kuma waɗanda ke turo su har yanzu ba su mai da wannan batu baya ba. Kenan ta yaya za a yi haɗin kai da ku? Idan kuna son a yi haɗin kai da ku, Patrice Talon ya janye dukkan wata alaƙa da yake tsakani da Faransa ta fannin tsaro da kuma sauran sharuɗɗa wadda Nijar ta gindaya mai, ai an gindaya mai sharuɗɗa. Ya aiki da sharuɗɗan da aka baya, kenan ya aiki da sharuɗɗan da aka baya sai ya haɗa kai a haɗa ya haɗin gwiwa kamar yadda aka saba a can baya na ƙarfafa tsaro akan iyakoki, ƙarfafa tsaro a yankin Sahel gaba ɗaya. Akwai sharuɗɗa da jagororin kwamitin ceton ƙasa suka ba shi, kenan ya bi wannan sharuɗɗan, in ya bi wannan sharuɗɗan to za a haɗa kai da shi mana ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi.